من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa wannan majalisi mai albarka nan Masjidus Salam ke Basura a nan Yamai, a wannan dare na tara, dare na tara daga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijira, inda za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da roƙon Allah ya mana jagoranci dangance da faɗin daidai da aikata daidai. Idan ban manta ba, za mu tashi ne akan aya ta 261. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Na bayan mun ga kistoshi musamman waɗanda suke tabbatar da cewa Allah yana tayar da matattu, wanda tun a nan duniya Allah ya buga misalai da wannan. Jiya mun ambaci wurare guda biyar a cikin wannan sura ta Baƙara, inda muka samu tabbacin cewa a nan duniya ma Allah ya kashe wasu kuma ya sake tayar da su bayan sun mutu, har wuri guda biyar. To bayan wannan sai Allah ya shiga zancen abin da ya shafi ciyar da dukiya a nan duniya don neman sakamako a ranar tashin kiyama, saboda muna da tabbacin in an mutu za a sake tayar da mu kuma a mana sakamakon ayyukanmu. To sai Allah zai faɗakar da mu kenan game da ayyukan da za su sa bayan an tayar da mu ba ranar tashin kiyama, abin da muka yi a nan duniya ya amfane mu. Allah samu dace. Sai Allah ya ce: mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, ay fi daf'i zakati al-mafruḍa was sadaqat. Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu Akan tafarkin Allah, shine ya ce fi daf'i zakka, wajen bayar da zakka ta farilla da kuma sadaka da dukkan wani aiki na taimakawa ma addinin Allah da taimaka ma bayan Allah. Idan an yi shi don Allah, to ga kwatankwacin ladar da za a samu, kamathali habbatin, ita wannan dukiyar da aka ciyar da ita fi sabilillahi, kamar ta ana iya kwatanta ta da ƙwaya. Mun san ƙwaya ko? Ba ƙwaya wannan wanda ake sha ba a ɗimaucewa, ƙwayar kamar ta hatsi ko dawa ko garan kenan, ko hatsi ko dawa ko wani abu mai kama da haka, wanda mai noma su ne ke shifka sai su hito. To misali shine kamar mutum ya shuka ƙwayar amfanin gona guda ɗaya, ambatat sab'a sanabil, da ta hutu sai ta bayar da zangarniya guda bakwai. Mun san zangarniya ko? Épi kenan en français, épi, un épi, un épi, zangarniya. Musamman ga hatsi zangarniya yake ko? Za ka gan shi a miƙe. To ƙwayan nan guda sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya guda 100 kuma. Shine ce thawabuha yatada'afu li 700 da'afin ko da'ifin. Za a lillinka ladan shi kenan. Wannan kwatance da aka yi da ƙwaya ta hatsi misali, in ka shuka za ta baka, ko ta shinkafa in ta hutu za ta baya da zangarna guda bakwai. Cikin kowace zangarna ana samun ƙwaya guda 100. To shine kwatankwacin ladan wanda ya ciyar da dukiyarsa fi sabilillah, za a ninka mishi wannan, za a ninka ladan shi har sau 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana lillinkawa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani ne. Ma'ana Allah yana da yalwar baiwa ta yanda za ka yi aiki guda ya baka ladan shi sau 70, sau 70,000 ko sau 700 ko fiye da haka. Tunda Allah ya ce yudha'ifu liman yasha, yana iya ƙara ga wanda ya so. To wallahu wasi'un alim, wannan saboda Allah mai yalwa ne kuma masani ne, ya san wanda ya kamata a lullunka mishi, ya san wanda bai cancanta a lullunka mishi ba. Shine wallahu wasi'un kuma alim. Wannan linki da linki da Allah zai yi, ya san wanda ya dace a masa saboda saninsa. Hadisi ya tabbata daga Uqbata dan Umar yake cewa wani mutum ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata taguwa mai sanye da akala. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ba da wannan taguwa dan Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ranar gobe kiyama kana da taguwa mai akala 700. Mana ya tabbatar masa da cewa zai samu ladan wannan taguwa linki ba linki har 700. Kaga wannan hadisi ya fassara wannan aya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi kudusi inda Allah yake cewa kullu amali bin adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sai Annabi ya ci gaba da cewa duk wani aiki ɗaya da ɗan adam, duk wani aiki ɗaya na ɗan adam ana ninka shi, ana ninka masa shi sau 10 har zuwa ninki 700. Allah ya ce sai dai azumi, ni nake da sakayya a kansa. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna aiki idan mutum yayi, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan kai aikin ƙwarai, aikin lada, to an tashi saka maka da wannan aiki za a baka ladansa sau 10 alal aqal har zuwa 700. Mun gane ko? Sai a hadisi sai Allah ya nuna banda azumi, shi azumi Allah ce bai waɗi iyakar mi zai ba wannan calcul in za a yi akan ladan azumi ba. Shi wannan calcul na 700, lada 10 zuwa 700, sauran ayyuka ne. Shi azumi ba ma san Allah kaɗai ya bar ma kansa sani. Yana daga cikin ilmul ghaibi wanda ya bar ma kansa sani. Ladan azumi nawa ne, ba wanda ya sani. Allah ya bar ma kansa sani. Fa innahu li wa ana ajzi bih. To wannan ya isa ya halarto mana me mahimmancin ayyukan lada, musamman ciyarwa, fitar da dukiyarka ka kashe ta akan hanyar Allah da taimaka ma bayan Allah. Shine sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗanda suke samun wannan irin wannan garaɓasa su ne allazina yunfiquna amwalahum, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, akan tafarkin Allah, suna yi don Allah kuma suna sanya ta akan da hanyar da Allah yake so. Mun gane ko? Dama dukiyar sun neme ta ta halal, tunda dukiya in ba ta halal bace ba ka samu wannan garaɓasar da za a ce in ka ciyar za a baka lada 10 ko 700. A sai inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah bai karɓan abin da bai da kyau. Kenan in mutum ya sato kuɗi ya zo ya sadaka, za a ba shi lada? To ba da shi ake magana ba. Wajen samun dukiyar ka same ta ta hanya mai kyau, sai ka zo ka ciyar da ita dan Allah a wajen niyya, sannan kuma wajen kashewar sai ka kashe ta cikin aikin da Allah yake so, cikin aikin da'a. Mun gane matakan? Wajen nema ka kiyaye dokar Allah, wajen niyya ka yi dan Allah, wajen kuma hanyar da za ka kashewa ya zamanto hanya ce wanda Allah ya yarda da ita. To idan haka ta tabbata, to ka zama allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kenan. Dan koda ka yi dan Allah, amma sai kai a hanyar da Allah baya so, za ka samu lada? Eh, ka yi dan Allah amma sai ka taimaka ma dan bid'a yayi bid'a, ko ka sai ma boka kayan bokanci. Ka yi dan Allah amma hanyar da ita, ko wani ɗan giya ya zo yana baka tausayi, ko mai shan taba kan shi yana ciwo, idanunsa sun yi ja, yana ta hawaye, sai ka ce kai, bari in taimaka mai dai ya ɗan sha taban nan ko ya ji sauƙi. Ka yi dan Allah ko? To amma ka yi akan hanyar Allah? Ba ka yi akan hanyar Allah ba. Don haka wannan ma ba ka samu ba. Ka yi at-ta'awunu ne alal ithmi wal udwan, shi kuma Allah ya hana wannan. To amma idan mutum ya samu dukiyarsa ta halal kuma ya ciyar da ita dan Allah kaɗai, sannan akan hanyar da Allah ya yarda da ita, to shine Allah yake cewa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Sannan bayan sun ciyar kin fi sabilillahi, kun ga shi wajen samowa, hanyar samowa ai tun kafin a ciyar ne ko? Sannan gashi an ciyar, to bayan ciyarwar ma ana iya bata aikin ladan, ko ba haka ba? Ta wace hanya? Yaushe ne ka ciyar dan Allah, ka samo kuɗinka na halal, ka ciyar dan Allah, kuma ka ciyar akan aikin Allah, amma sai ka zo kai wani abu sai bata wancan, kamar me? Kamar gori. Shine Allah ce thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Mun gane ko? Kenan ba su bibiyi wannan abin da suka bayar ba da gori da cutarwa. Suka ce shine addun ni'ima alal muhsan ilaihi wa tadhkir biha, shine mannan, shine ka zo kai ta nanata mishi, ai mu muka kan maka kaza, ai ba in ba dan taimakon mu ba, ai da ba kaza kaza, ai mu ne muka taimaka mishi yayi kaza. To wannan ya zama gori, ka bata ladan aikin da kai. Eh, kai ne ka biya mishi haji, ka yi fi sabilillah, sai ka zo kana da kenan mu muka biya mishi haji, mu muka mishi kaza.
Ka fara mai gori kenan. Ko in yi maka wani abu ce, kai da na ma kaza ko kai da kake mu wannan rashin kunya ko kai da na biya ma Makka ma. In kai da Allah ba ruwanka, ƙyale shi. Ko da ya ma rashin kunya, ƙyale shi. Kakka mai zancen ka biya mai Makka ko ka biya mishi lakwal ko ka mishi kaza. In dan Allah kai, ƙyale shi. Wala adan, kuma ba su biyo abin da suka ciyar da shi ba da adha, shine mu'ayara wa au isa ila man qaddima ilaihi musa'ada, shine mutum ya yi ta aibanta wanda ya taimaka ma, ko yana muzanta shi, ko yana tuzarta shi, ko yana kunyata shi akan taimakon da ya mai. Ya zo cikin mutane ta fallasa shi kawai don ya taimaka mai, ko kuma ya yi ta sa shi wani abu na daban don ya taɓa taimakon shi, sai zo ya saka wani aiki don ya taɓa taimakon ka, ya saka aikin da ya yi karen ka, ya riƙa abize don yana tunani ya taɓa taimaka ma, yanzu yana da inci ya riƙa saka kana mai aiki baya biyan ka. To wannan ya biyo kyautar da ya maka da ni da cutarwa, tunda da ya baka inda Allah ne, to ya kamata ya ƙyale ka. Bai kamata ba ganin wannan kyauta da ya maka ya zo ya riƙa ya hana ka sakat da abin da yake so kai zai kirawo ka mishi, wai dan ya taba maka wani abu na can daban. A wannan ya biyo kyautar shi da cutarwa. To wannan shi ma baya cikin wanda za a ba irin wancan ladan. Shine alladhina yunfiquna amwalahum, wanda suke samun irin wancan ladan sai in sun cika wa'annan sharuɗan. Yunfiquna amwalahum fi sabilillah, suna ciyar da dukiyarsu akan tafarkin Allah, sannan ba sa biyo bayanta da gori da cutarwa ga wanda suka taimaka ma. To idan wannan sharuɗan sun cika, sai Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, to suna da ladan su a wurin ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, kuma babu wani jin tsoro a gare su game da abin da za su iski a nan gaba a lahira kenan. Wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba akan abin da suka bari a baya. Sai Allah ya ce qaulun ma'rufun, magana kyakkyawa, ai kalimatun tayyiba, mithlu sawfa u'tika indama ya'tini malun. Magana kyakkyawa kamar idan mutum ya zo yana neman taimako a wurinka, baka da shi, ko kuma baka da niyyar bashi, to ka mishi magana mai kyau ya hika bashi sadakar da zaka biyo ta da gori. E, ita kuma magana mai kyau kamar in baka da sai ka ce in Allah ya sa na samu zan baka. Ba magana bace mai daɗi? Ko kuma kai mai adda ka ce Allah ba da sa'a nan gaba, shi ma ai magana ce mai kyau. In almajiri ya zo yana menene kuke ce mishi? Ko ba ko menene suke ce? Arsilamo irkoy minno. To in baka da niyyar bashi ka ce irkoy min dogonan ko min nogi ne. To kaga wannan kaulun ma'rufin ne. Ya haika zo ka ce kai ban guri, ka ce mishi irkoy min nogi ne, Allah baka can gaba, Allah ba da sa'a, shine kaulun ma'rufin. Ko ka roƙan mishi, ko ka ce in na samu zan baka, ko ka ce Allah ba da sa'a, ko ka ce ayi haƙuri. Duka wannan magana ce mai kyau. Shine Allah ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun, da yafewa, ay safhin an ilhahi alladhi yatlubu as-sa'ada al-musa'ada, kamar da kuma yin afuwa da yin gafara. Ka faɗa wa mutum magana mai kyau ko ka mai afuwa akan abin kamar damuwarka da zai yi wajen neman taimako, ka mai afuwa, kamar ka yafe mishi wannan cutarwar da ya maka. Wani za ka ga ka zo ka saki kana wani abu, kawai zai zo buga mu, ko kuma ya yi ta naci, ya yi ta abun ga, ya yi ta magiya, yana ta roƙonka, yana sakewa. To dole an tanke ɗan adam inda kai ba Allah shi ne yake son roƙo, Ba iyaka, amma ɗan adam bai so ana yawan roƙon shi. To in mutum ya zo yana yawan roƙonka, to kai haƙuri ka yafe mishi wannan rishin mu'amala mai kyau da ya maka. To ka faɗa mishi magana mai kyau ko ka yafe wannan abin damuwar da yake maka, to shi ya fi sama da ka bashi sadaka ka biyo daga baya kana mai gori ko kana cutar da shi. Shine qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Mun gane ayar ko? Sai ce wallahu ghaniyyun halim. Kuma Allah mawadaci ne, ya wadatu da ayi kamar in kun ciyar ma ba wai Allah ba ne kuka ba, in kai sadakar ma dan kanka ne. Kar ka ɗauka in kai sadaka ka ƙara ma Allah arziki. Shine wallahu ghani. Ba wai Allah ba wai dan yana buƙatar in ka ciyar ba abin zai amfane shi ne. A in ka ciyar da ɗan uwanka, amfanin ga wane ne? Gare ka ne. Wallahu ghaniyun halim. Sannan Allah mai haƙuri ne, shi yasa yake yafe muku idan kun tuba. In ka cutar da wani sai ka koma ka nemi gafara kuma Allah ya yafe maka, shikenan. Allah yana da haƙuri, yana da juriya. Sai Allah ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الظالمين والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am. Sai Allah ya ce ya kira muminai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ay la tukhsiru thawabaha, kada ku lalata ladan ayyukanku. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku lalata sadakarku, ma'ana kada ku ɓata ladan aikinku na sadaka bil manni, ta hanyar gori, wal adha, da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, ma'ana kar ku zama kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a an-nas, kawai dan ganin idon mutane, dan riya. Ay la yuridu bi infaqihi wajha Allah wa inna ma yuridu thana'a an-nas. Cewa da shi ciyarwar da yake ba wai yayi dan Allah ba ne, kawai dan mutane su gani su yaba masa, su ce ai wani ba dama, wani akwai kyauta, wani akwai kaza. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, alhali bai yi ba dan imanin shi da Allah da ranar ƙarshe. Sai Allah ya ce fa mathaluhu ka mathali safwan. To misalin wannan mutumin ka mathali safwan, kamar wani kwalalen dutse ne, dutse mulmulalle, shine safwan. Ay mithlu alladhi yamunnu bi ihsanihi ala al-akharin mithlu hajar al-amlas, mithlu hajarin amlas, kamar dutse ne mulmulalle, alaihi turab, wanda a saman dutsen nan akwai turba, akwai ƙasa. Fa asabahu wabilun, ay nazala alaihi matarun, sai ruwa mamako ya zo ya bugi wannan dutse. Fatarakahu saldan, ay fatarakahu khaliyan wa ariyan min ayyi shay'in fawqahu. Da ruwan nan mamako ya zo ya bugi dutse wanda mulmulan ne, amma ƙasa ta iska ta kawo ƙasa ta kwanta saman dutsen, sai ruwa mamako ya zo ya bugi dutsen nan. Mene ne sakamakon ƙasar nan da ke sama? Wacewa za ta yi duka, wanke ruwan nan, wanke dutsen nan zai yi. Shine fataraka soldan, sai ya bar shi tatas a wanke. Ya ce ai wannan Ai azhaba Allahu at-turaba anhu, ai ruwan nan da ya zo duk ya tafi da mi da ƙasar da ke bisa dutse. To kamar haka Allah ke tafiyar da ladan azhaba Allahu da menene yawa kadhalika almunafiq amaluhu at-tayyiba la thawaba laha. To kamar haka ne aikin munafiki wanda ke ciyar da dukiyarsa, yadda kaga ruwan ga da ya zo ya iske dutse da ƙasa ya wanke dutsen ya bar dutsen babu komai a sama. To haka ladan aikin munafiki yake wanda ke ciyar da dukiyarsa. Sai ka kwatanta wannan dukiyar tasa ita ce ƙasar da ke saman dutse. Ai kamata ai in an yi ruwa ƙasar nan wani abu ya fito mai amfani wanda shi wanda ya yi noma a sama ya samu wani abu ko? To da ruwan ya faru ya kasance dutse ƙasar gaba ɗaya ta tafi. To haka ladan munafiki wanda ke ciyar da dukiyarsa, ko ya biyo ta da gori ko kuma yana yi ba dan Allah ba. Kallazi yunfiqu shine ake cewa kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, wanda ke ciyar da dukiyarsa dan ganin idan mutane ba dan Allah ba. To haka aikinsa. Shi yasa yake wallazina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Sai Allah ya ce mi fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ay la yanaluna thawaba a'malihim at-tayyiba yawm al-qiyamah. Ba su da ikon wani abu daga cikin abin da suka aikata, ma'ana aikin da suka yi ba su da ikon samun sakamakonsa don ba su cika sharuɗan da za su sa su samu ladan aikin. Shine la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da ikon girbar ladan aikin da suka yi saboda sharuɗa da ba su cika ba, sun yi ba don Allah ba, sun yi don mutane su gani. To shi kuma aikin da aka yi don mutane su gani, in an tashi ba da lada sai Allah ce ku je waɗanda suka yi don su su ba ku lada. Tunda Allah in aka yi aiki aka haɗa shi da wani a ciki sai ya bar ma wancan.
Kawan mai yin wani abu don saboda yabo ko mai yin abu don saboda a yaba shi.
Ha? Yawwa, shine wanda zai dan a yaba shi to baya da wani lada a wurin Allah. Amma wanda ya dan Allah kadai bai ma so a sani. Ko kuma ko an sani shi wannan ba shine ya dame shi ba. To wannan shine dan Allah. Amma wanda zai yi dan a gani a yaba a ce kaza kaza, to wannan baya da ga sakamakon aikin shi, kamar wanda ya shuka ne akan dutse, falallen dutse, da ruwa ya zo zai tafi da ƙasar da shukar gaba ɗaya zai rushe su. Shi yasa Allah ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, lalle Allah bai shiryar da mutanen da aka kafirai. Ai la yuwafiquhumullahu ila tariqil al-hidayah, baya shiryar da su zuwa tafarki na shiriya, alladhi yudkhiluhumul janna, wanda zai shigar da su aljanna, li'annahum mu'aniduna, saboda su masu taurin kai ne. Ikhtaru tariqal kufr, sun zabi hanyar kafirci, ala basira, akan sun sani, wa yasiruna alaiha inada, kuma suna bin wannan tafarki na kafirci tare da taurin kai, ba su jin magana, an ce su dawo sun kiya. To wannan kaga misali kenan na munafikai waɗanda suke ciyar da dukiya ba dan Allah ba. Sai Allah ya buga misali sabanin su, ya ce min
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل
fa'atat
فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود
Ya isa, ya isa. Ba.
Bayan Allah ya buga misali cewa waɗanda ai da ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, ya ba da misalin su cewa da abin da suke bayarwa kamar ƙasa ce da ke bisa dutse bulbulalle, da ruwa ya zo zai tafi da ƙasar da ke sama. To saɓaninsu shine muminai alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah. Shine Allah ya ce wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah wa tathbitan min anfusihim. Kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don neman yarda Allah da tabbatuwa ga kawunansu, ay yunfiquna fi ta'at, yunfiquna fi ta'at was sadaqat, suna ciyarwa cikin da'a kuma suna yin sadaka, wa amalul khair, suna yin ayyuka na alkhairi, yaqinan, da yaqinin cewa za su samu sakamako a wurin Allah. To wayannan aikinsu kamathali jannatin, kamar wata gona ce, ai hadika, ko kamar wani lambu ne ko wani jardin ko wata gona, bi rabuwatin, wanda ke saman wani dan tudu, ai bi mawdi'in murtafi'in min al-ard, kamar wani wuri ne wanda ya dan daugo a doron ƙasa. Asabaha wabilun, sai ruwa ya zo ya bugi wannan gona, ai matarun ghazir, ruwa mai yawa shine wabil. Fa'atat ukulaha dhi'fain, sai ta bayar da amfaninta, ai a'atat thamaraha, ta ba da amfaninta linki biyu. Da su samu ruwa mai yawa sai ta ba da amfani linki nawa? Linki biyu. Fa in lam yusibha wabilun, idan kuma ruwan ma ba mai yawa ba ne, yayyafi ne aka samu, fatallun. Mun gane ko? Fa in lam yusibha matarun ghazir yusibha matarun khafif, fa hiya tambutu aidan kadhalika nafaqatil mu'minin tanmu inda Allah. Yace kuma in ruwa ma bai same ta ba, sai ruwa ɗan kaɗan, da haka nan ma za ta bayar da amfani. To kaga irin wannan gona wanda in an yi ruwa da yawa za ta linka amfaninta, in an yi ruwa kaɗan ma za ta bayar da amfani. To kaga mai ita zai hasara? Akwai lokacin da zai hasara? Babu. To haka aikin mumine, haka ciyarwar mumine take, wanda suke yi dan Allah, dan neman yarda Allah kaɗai. Idan sun yi aiki, kamar kai ne kai shifka a gonar da in an yi ruwa ta ba da linki biyu, in ma ba a yi ruwa ba ta baka koda linki ɗaya. Saɓanin wancan wanda in ruwa ya zo zai kwashe gaba ɗaya don bai yi dan Allah ba. To shine Allah ya ba da misalin duka biyun, sai ce wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Sai ya ce me?
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Game da ciyarwa a biyo ta da gori, akwai hadisi da ya kamata mu faɗakar da mu shi. An karɓo daga Abu Zarri Al-Ghifari radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Mutum uku Allah ba zai yi musu magana ba a ranar tashin kiyama, ma'ana ba zai musu magana mai daɗi ba. Waɗanne ne wannan mutanen uku? Shine na farko shine mai gori, wanda ba zai yi kyauta ba sai ya haɗa ta da gori. Mai kyauta kuma ya biyo ta da yawan gori, shi bai iya kyauta bai yi gori ba. To wannan Allah baya mai magana da shi ranar tashin kiyama. Na biyunsu shine mai sayar da abin sayarwarsa ta hanyar rantsuwa da ƙarya. Mun gane ko? Ta hanyar yawan rantsuwa, yi ta rantsewa kaza, ai wallahi kaza na sayi abun nan, shi kuma ƙarya yake. Na ukunsu shine mai barin tufafinsa suna jan ƙasa. Wannan cikin hadisi guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai musu magana ba. Wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah. Allah ba zai kalle su ba da idan rahama, ba zai musu ba magana ta rahama, saboda munin abin da suka aikata a duniya. To daga cikinsu akwai wanda ke gori bayan ya yi kyauta. Da haka in za ka yi kyauta ka tsaya ka yi dan Allah, ba ruwanka da wani abu daga baya, in dai kana son ka samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aya ta gaba Allah ya ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Shin ɗayanku zai so a ce yana da wata gona ta dabino ko ta inabi, tajri min tahti al-anhar, wanda kalkashin ta koramu ke gudana, lahu fiha min kulli thamarat, kuma a cikin wannan gonar yana da dukkan nau'i na kayan itace. Wa asabahu al-kibr, gashi kuma ya manyanta, girma ya kama shi, ash-shaykhuka, ya fara tsuwa, amma ga yanda gonar shi take, akwai dabino, akwai inabi, akwai ruwa na gudana, akwai dukkan sauran dangin itace, kuma gashi ya tsufa. To sai me ya faru? Walahu dhurriyyatun du'afa, kuma yana da yara masu rauni, ma'ana ƙanana, sai ka yara ne ƙanana wanda ba su iya amfanar kansu. Fa asabaha isarun, sai a ce wai gonan nan, a kaddara sai gonan nan wani guguwa wanda ke ɗauke da wuta, shine rihun shadid, wani iska mai ƙarfi, fihi narun, wanda a cikinta akwai wuta, sai ta biyo ta kan wannan gona, fahtaraqat, sai ta ƙone wannan gona. To menene misalin wanga? Menene kuka fahimta a cikin wannan misali?
Wanda ya ba da ya dawo kuma ya ruwa. Ya dawo ya gori.
Na'am, duka wannan munin gori ne da yi ba dan Allah ba. Yace kadhalika almunafiq yahtariqu amaluhu wala yajidu lahu thawaban fil akhirah. Haka ne munafiki, aikin munafiki haka ne sakamakon shi. Kamar mutum ne wanda ya manyanta, sai yayi aiki irin na mai noma kuma ya samu amfani. Lokacin da yake buƙatar fitar da amfanin nan, tun daga yara suna da buƙata, yana yaran su suna da rauni, kafin ya hidda wannan amfanin gona sai wata iska mai wuta ta zo ta ƙone gonar. To kaga ai haka ne aikin munafiki da wanda baya yi dan Allah, zai sha wahala yayi abu. Mun gane ko? Amma sai an zo inda ake neman sakamako sai ga bai da komi. Kamar wanda ya shuka gona ne har ta yi amfani, kuma yana da yawan buƙatar abun nan, da a nuna ma yana cikin buƙatar amfanin nan, saboda an ce wala hu dhurriyyatun du'afa, yana da yara ƙanana wanda a wuyan shi suke, shi zai kawo musu abinci. To abincin ya ƙone, ya shiga matsala ko bai shiga ba? To haka aikin munafiki. Munafiki zai zo a duniya ya riƙa ayyuka shi, amma ba dan Allah ba, sai dan mutane su gani. Zai zo masallaci dan mutane su gani, zai yi sadaka dan mutane su, Komi nashi dan mutane su gani. Tun an je lahira sai ga muminai suna amsar lada, shi ma sai ya aza har da shi. Sai ya zo kawai sai iski babu komi. Eh, kamar wanda gonar shi ta ƙone. Saboda me? Saboda bai yi don Allah ba. Shi yasa a ranar tashin kiyama Allah da ya ba da labarin munafakai sai ya ce in aka tara su, kasan tare da mumina ake tara su. Ya ce a wuce ta yi aljanna sai su biyo. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawm jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Sai ce fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'wakum an-nar hiya mawlakum wa bi'sal masir. To haka ne in sun zo ji suke a nan duniya tunda an ilhaƙin su da muminai, tunda munafiki zai nuna kawai shi mumini ne, sai a mu'amalance shi a matsayin musulmi. Eh, duk abu haƙƙi na musulmi ana bashi. To sai a in an je lahira ma haka zai wuce. To sai ya je sai ga sai fa kumsa. To haka ne aikin shi ma yana tunanin zai samu lada, sai ya je sai ga kawai kamar wannan tsohon ne da ya shibka lokacin da yake tsananin buƙatar lada aikin shi, sai ga ashe bai da lada saboda bai dan Allah ba. To shine Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa ko kun yi tunani. Kai yanzu kana tunani kai fatan ka kasance cikin wannan yanayi, ka je ana raba lada kawai kai ka iske kawai zero gare ka, kai kallo. Ha? To don haka sai a yi tunani, in kunne ya ji kuma sai jiki ya tsira ko. Sai Allah ya ce mi.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ya isa. Sai Allah ya kira mu'mina ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa in ka ji ya ayyuhal ladina amanu ka kasa kunne, saboda ko wani alkhairi ne za a kira ka ka aikata shi, ko kuma wani sharri ne da za a tsoratar da kai game da shi. To bari mu ji abin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, anfiqu, har yanzu zancen ciyarwa ne ake. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka samu. Ɗazu ina zancen wajen neman dukiya dole ne ka neme ta ta halal. To yana daga cikin tayyib ya zama halal ne. Kenan anfiqu min tayyibati ma kasabtum, Ku ciyar da abin da yake daɗaɗa daga cikin abin da kuka samu. Halal, halalan tayyiba. Halal shine ka bi hanyar da ta dace domin ka samu abun. Tayyib ne mai kyau ne abun a zatinsa. Mun gane ko? Saboda ita dukiya abubuwa guda biyu ake so wajen neman ta. Ya zamanto hanyar neman ta ta halatta, sannan ya zamanto ita a karan kanta bi zatiha ta halatta. Mun gane ko? Kana iya abu ka same shi ta hanyar halal, amma shi a zatin shi ba halal ba ne.
Na'am.
Ko kuma ka same shi ta hanyar haram, amma shi a zatin shi halal ne. Kamar me?
Na farko ko na biyu?
Ha?
Na farko ko na biyu?
Eh, wani kowanne sai ka ce na farko ko na biyu ka tsaka.
Wanda shi haramun ne aka same shi ta hanyar halal. Kamar mutum ya sa wani ya mai aiki, da zai biya shi sai ya ɗauki kwalban giya ya bashi. To ai giya haramun ce, amma sakamakon
Amma aikin da ya yi, maimakon ya bashi kuɗi ya ce amshi giyan nan ka je ka saida. To amma hanyar da ya biyo ya samu wannan hanya ce halattacciya. Amma kana iya ba da wani misali. Kamar yanzu kana iya ka samu mai misali, ka samu kamar mutum, kamar jaki, ya halatta ka yi amfani da jaki, amma bai halatta ka ci naman ba.
Eh, na'am, na'am.
Mun gane ko? To ka samu jaki, halal ne ka nemi ka sayi jaki da kuɗi,
Mm.
amma haramun ne ka ci jaki ko ka yanka shi ka ba da naman sadaka, saboda bizati haramun ne, amma wajen neman shi babu haramci a kai.
Na'am.
Don ka sayi jaki ba wanda zai ce ma ka sayo jaki ka yi haram. Amma inda alade ne ko giya, in ka sayo giya, mun gane ko?
Na'am.
Kasancewar ita giyar haramun ce, to hanyar da za ka bi ka saye ta ma yana iya haramta ta.
Na'am.
Sai kuma wancan kwantar, in ka samu abu ta hanya haram, amma shi a zatin shi halal ne.
Haram. Eh.
Yanzu mutum ya sato akuya, hanyar da ya bi ya samu akuyan nan haramun ne, amma ita akuya ai ba haram ba ne ko?
Na'am.
Yawwa, to shi ne so kawai ku gane.
Malam,
Ha?
wanda ya zo masallaci sai ya saci Ƙur'ani ya tafi shi gida. Yana shiga a cikin.
Eh, sata Qur'ani laifi ne, ya yi laifi da ya saci Qur'ani. Mun gane ko? Amma Qur'ani abu ne mai kyau, hanyar da aka bi aka samo shi ne ba ta yi kyau ba, shikenan. Eh, sai ce mi anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abubuwan da muka arzita ku da shi. Kaga yanzu in zaka ciyar, kana iya ka ciyar da giya, eh? Ko kana iya yanka jaki ka ba da sadaka? Yawwa, ko kana iya akuyar ka ta mutu ba a yanka ba, sai ka ce ban bari a rage asara. Bai halatta ba. Min tayyibati ma kasabtum. To yana iya ɗaukar ma'anar tayyibati ma kasabtum, ai akhriju zakata was sadaqat min afdali ma indakum. Na abin da ake ni wajen ciyarwa, in za ku ba da, kar ku ba da ko da abu ne halal, tunda shine dama Allah ne zai, shine Allah zai karɓa abu da halal. In haramun ne ai dama babu zancen Allah ya ba ku lada, balantana ya umarni ku ciyar da shi. Abin da Allah ke ni ku ciyar da halal, kuma cikin halalkin ku nemi mai kyau in za ku ba da. Kamar yadda inda ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In za ka ba da ka nemi wanda kai ma kana son shi. To shine Allah yake jan mu a nan mu yi shi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa, kamar in kun yi noma. Wala tayammamul khabitha, kada ku nufaci mummuna wanda bai da kyau. Ai la tattajihu ila shay'ir radi, kar ku nufaci abin da Shine bai da qualité ƙwarai, shine cikin dukiyar ku shine na banza banza. In tuha ne shine ya tsuha, ko shine bai da kyau. In hatsi ne shine bai da kyau. Ka ce kuma shine za ka fidda ka ba da ko zakka ko sadaka. Shine Allah ce wala tayammamul khabitha, kar ku nufaci wanda shi an mummuna, ku ce da shi za ku ciyar. Minhu tunfiquna, ku ce minhu tunfiquna, da shi ne za ku ciyar fi zakati was sadaqat. Eh, kaga wani in zai hudda sadaka ko zakka, zai ba da sadaka, sai ya dibi cikin kayan nashi wanne ne wanda dama kawai ya kusa zuwa poubelle, sai ce ban bari kar da ya sa poubelle, bari a ba ka. To Allah ce a walastum bi akhirihi illa an tughmidu fi, alhali ku da kanku inda za a ce a ba ku shi ba za ku karɓe shi ba sai kun rumtsa ido. Ka kaddara inda kai ne za a ba abun nan da mara kyau da za ka ba wani, ka juya abun ka mai da kanka wurin mai amsa ka gani, inda kai ne da sai ka rumtsa ido, haka nan dai za ka amsa. Shine walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi. Shine wa antum la ta'khuduna hadha shay ar-radi li anfusikum wa la taqbulunahu lakum illa idha aghmadtum albasar. Ba za ku amshe shi ba sai kun rintsa ido, saboda abun kuna kyamar shi kuma. Sai Allah ce wa'lamu anna Allah ghaniyyun hamid, kuma ku sani da cewa Allah mawadaci ne kuma shine abin yabo. Mun gane ko? Kaga nan yawanci Allah yana maido Allah ghaniyun wajen ciyarwa, ghaniyun, Allah mawadaci ne. Duk wani abin da yake ku nemi mai kyau ku ba da dan ku samu mai kyau ne a can gaba a wurinsa. Shi ba wai ba in kun ba da ba Allah yana amfanuwa da shi ne, dan kanku ne kuke yi. Allah da kanku ne ke so ku gyara ma. Dan in kun ciyar da mummuna to kuna yi ku samu ladan da mai muni shi ma. Aljaza'u min jinsil amal ko? Kamar yadda kai in kai ba da na ƙwarai ai sai ka yi tunanin a maida ma na ƙwarai ko? To in ka ba da na banza, in ka ji an ka maida ma na banza za ka ji daɗi.
Ba ka ma komawa.
To shine Allah ya ce to in za a ba da, a ba da na ƙwarai. Eh, kamar da aka ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku cimma albirr ba, wani mataki na imani, har sai kun ciyar da abin da kuka fi so, abin da kuke so, kuna son shi. Wannan ayar da ta sauka, akwai wani sahabi da ya je iske annabi ya ce to Allah saukar da wata aya wanda ya ce ba za mu samu cikar imani ba sai mun bayar da abin da muke so. Ya ce ni kuma a duniya ba abin da na fi so kamar garkata, kawai na ba da ta. Eh, kaji wanda suke
Idan Allah.
su aya tana sabkowa za su nemi aikata ta, amma kai na yi a sabke Qur'ani sau 10 ko aya 10 baka sa an practice ba.
Ko da biyu ba su.
To wajen baya dawa a ba da mai kyau kenan, shine Allah ke nufi a cikin wannan ayar da ya kira mu'mina ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Allah sa mu ba da kuma mu riƙa ba da mai kyau. Sai ya ce mi ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Lallai shaidan ko kuma shaidan yana alƙawarta muku talauci ne. Ai ash-shaytanu yatawa'adukum bil faqr wa yukhawwifukum min nuqsani amwalikum idza tasaddaqtum ala al-fuqara'i wal masakin. Shaidan idan ka zo ba za ka ba da sadaka, shi zai zo ya riƙa tsoratar da kai, ai ka talauci, ai kaza kaza.
Duk wanda bai da ya samu.
Mun gane ko? Ai in ka ba da kaza, shedan sai zo ta ziga ka kakka ba da. Kai in ka ba da yaushe zaka samu irin sa, yaushe zaka. To wannan huɗu bace ta shedan. Wa ya'murukum bil fahsha, kuma nan take yana umurtarka da alfahsha. Da ya tsorata ka da kaciyar, ya maka umarni da alfahsha. Alfahsha ta farko shine rowa, rowa alfahsha ce. Ba a son mutum ya sifanta da ruwa, ba mutunci ba ne a ce kana da ruwa. Ba daga cikin karamci a ce mutum yana da ruwa.
Sannan alfasha za ka gani shaidan in za ka yi aikin ƙwarai zai tuna maka talauci, amma aikin banza ne baya tuna maka talauci, ko da wajen kashin kuɗi ne. Shi zai sa ka ga wani in zai aure sai a gayyato wani makaɗi daga Najeriya, sai a kashe mai miliyan 10, amma makwabcin shi in ya zo ce ba shi su buhun shinkafa sai kasa ba shi. Ko kuma ka ga wani makaɗi ya zo wani ya hiddo daban kuɗi yana liƙa mai. To kaga shedan a nan bai ba shi tsoron talauci, saboda mene ne? Saboda ɓanna ne, fasikanci, fahasha ce. Yana neman shi shedan sai ya zuga shi, ai kai ba ƙaramin mutum ba ne, tashi ka nuna kanka, sai ka ji ba dama ka huɗu, kana ta da a wannan. To wannan huɗu ba ce ta shedan. Amma an ce ina ana neman taimako, ga wani abu ya faru ana so a taimaka, ƙarshen ta wannan wanda zai huɗu dame a wurin makaɗi, ƙarshen ta ko jika 5 baya ba da. Saboda nan ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. In aiki alkhairi ne, shedan sai ce ma kai in ka ba da fa kuɗin ka sun rage. Amma wajen alfasha ne, shi kamar yanzu wani sai ka gani in ka zo kana jin ma baka da abinci baya sayi ma batu, amma wani dan uwan shi ya zo ya iske shi ya sayi kazan giya, yana iya bashi rabin kazan. Baya ganin kamar shaidan a nan baya ziga shi ya ce kalka bashi saboda banna ce. Shi kuma shaidan ai kuna halarta wayannan abubuwan ko. To wannan shine ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaidan duk inda zaka yi aiki alkhairi sai ya tsoratar da kai, ai in ka ba da ai kaza kaza, yaushe zaka samu irin shi, yanzu abun ka ya kare kaza kaza. Amma wajen banna ne wallahi bai maka wannan wa'azin, sai ce ba da kawai kai ne wani, kai ne sai kai, sai kai ta yi. Shi kuma Allah ya ce wallahu ya'idukum maw'idatan ko maghfiratan minhu wa fadla. Alhali shi kuma Allah yana alƙawalta muku gafara ne da falala. In kun ciyar cikin hanyar Allah, to Allah zai muku gafara kuma ya ƙara muku daga falalarsa. Shi yasa ciyarwa ba ta rage dukiya a wurin Allah, sai dai ta ƙara ta. Saboda kowane lokaci akwai mala'iku guda biyu da za su zo suna addu'a kawai, Allahumma ko ati mumsikan talafa. Ya Allah, ga wanda ya ciyar sai su ce Allah ka mayar ma wanda ya ciyar. Ga wanda ya yi rowa kuma sai su ce Allah ka wajabta mai talauci saboda rowa. To don haka Allah shi yake alkawari gafara da falalarsa, wa yarzuqukum min fadlihi, kina Allah shine ke arzuta ku ta hanyar falalarsa, bi akthari mimma tasaddaqtum bihi, ta hanyar yawanta abin da kuka ciyar daga cikinsa. In ka ɗauki in kana da wani abu sai ka ɗauki wani daga cikin shi ka ciyar, wannan wanda ya rage a wurinka to shine Allah sai ya haɓaka shi. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne, shine ke yalwata abin da ke wurinka. In kana da dukiya kaɗan, Allah ya sa mata albarka, sai kaga kana abu da yawa da ita. Wallahu wasi'un alim, Allah kuma masani ne, shine ya san waye dan shi, kuma wane ne bai dan shi ba, wane ne ya dace a yalwata masa dukiyarsa, wane ne ya dace, wane ne bai dace ba. Shine wallahu wasi'un alim. Sai ce yu'til hikmata man yasha, Allah yana ba da hikma, shine ar-rushd wa tasarruf salim, shine mutum Allah shiryar da mutum ya dora shi kan tasarrufi mai kyau, ya riƙa sanya dukiyar shi cikin aikin da ya dace, sai dukiyar Allah ya riƙa mata albarka. To wannan hikima Allah yana ba da ta ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, duk kuma wanda aka ba hikima to lalle an ba shi alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru ay wa ma yatta'izu bil qur'an illa ulul albab, babu mai wa'azantuwa da qur'ani sai ma'abota hankula, su ne ulul albab, masu hankali.
Ashabul uqul kenan, masu hankali da yawan tunani da hangen nesa da sanin ya kamata, su ne ba su bin hudubar shedan. Amma duk wani mai ƙaramin tunani shine zaka ga in aikin alkhairi ne yana da ruwa, in aikin banza ne yana da kirki. To ina ganin za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.